عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا جماعة yan uwa musulmi waɗanda suke tare da wannan muhimmin gidan rediyo mai suna a Bakan Damiya tare da gidan talabijin, waɗanda suke gabatar da shirye-shiryensu a saboda wayar kan al'umma da kuma wayar da kan al'umma musulmi, musamman wannan shiri mai suna Mimbarin Musulunci. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala zai sake dawo da mu a wannan rana wadda alhamdulillahi an san dai cikin watan azumi, ko in ce tun kafin watan azumi, muna gabatar da bayanai waɗanda suka shafi shi azumin baki ɗaya, da kuma irin yadda ya kamata mutane su mai da hankalinsu, da irin kuma yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗakar ga al'ummarsa da kuma ba da gudunmuwa cewa lalle wannan wata wata ne mai albarka, wata ne wanda ake samun alheri a cikinsa, da kuma irin yadda muka yi bayanai akan cewa a tsaya cikin dare a riƙa salloli, da kuma yadda muka yi bayani akan shi goma ɗin ƙarshe da irin yadda ya kamata mutane su kula da shi. To shi kanshi watan azumin yanzu ina ganin kamar wannan shiri mun za mu gabatar da shi ne saboda bayan azumi, to bai kamata haka nan mutum ya tashi azumi ya wuce ya koma kuma cikin abubuwan da ya ci gaba da su ba. A lalle ne darussan da ya kamata mu ɗauka cikin watan azumi, to akwai darussa muhimmai wanda ya kamata mu kula da su, dan shi kanshi azumin koyarwa ce. To koyarwar nan da watan azumi ya mana, da irin horar da mu da aka yi, aka horar da jikunkunan mu, aka horar da rayukan mu, arwahun mu, to ya kamata mu ɗauki darussa a cikin azumi. Malamai suna cewa ya kamata yana daga alamar karɓar ibada ga Allah. In ka yi ibada, to in kai ibada, to bayan ka ibada, to a samu cewa an kyautata bayanta. In ka yi azumi, to abubuwan da ka yi na azumin, waɗanda ka darussan da ka koya, to a ga an ci gaba da su bayan azumin. Amma cikin azumi kullum masallaci, cikin azumi kullum makaranta, cikin azumi kullum riƙe da Qur'ani, riƙe da tasbaha, amma kuma watan azumi na ajewa an yarbar da su, an ce an kama abubuwan da ya kamata, kaga alamar cewa wannan ibada Allah bai anshe ta ba kenan. Dan da Allah ya anshe ta, to da an ci gaba. Dan shi manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa ahabbul amali ila Allah adawamuha wa in qalla. Mafi soyuwar aika wurin Allah wanda ake dawwama da su ko da kaɗan ne. To in mutum yanzu da muka saba da azumin nan, gashi kwana 30 ko kwana 29 muna cikin azumi, to ya kamata kaga mun riga mun saba da azumi. To darasin da ya kamata mu ɗauka, mu riƙa taɗawuyi. Ga dai azumi shidda da ake na Shawwal, wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa ce in mutum ya azumi na watan Ramadan, sannan ya bi da shi da azumi shidda na Shawwal, to ya zama kamar wannan shekara duka baki da ya azumi. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗaitar a bisa azumin muka. Akwai azumi na ranar Alhamis da ranar Litinin. An tambaye shi bisa ake azumi ranar Litinin da Alhamis, yake cewa rana ce wadda Allah ke gafarta ma dukkan bayi a ciki. Dan duk ran Alhamis da ran Litinin, to ran nan ake kai aikan mu zuwa ga Allah subhanahu wataala. To saboda haka shi yasa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina son a kai aiki na a wurin Allah ina azumi. To saboda haka ya kamata mutum ashe tunda ya riga ya saba da azumi, wanda ya kwana 29 ko kwana 30 bai ci ba yana azumi, to ashe kaga ya zarce da irin wannan azumin kan abu ne yadda ya kamata ya ci gaba da shi kenan. Kamar azumi uku da ake cikin kowane wata, manzon Allah sallallahu alaihi a cikin hadisai ya faɗa, ya ce wanda ya azumi uku a cikin kowane wata kai azumi uku, to Allah zai baka lada azumi 30. To ashe kowane wata kana azumi uku, kowane wata kana azumi, zaka zama a shekara kamar duk azumi kake kenan. Kuma shi wannan azumi Guda uku ɗin nan yana tafiyar da, yana sa zuciya ta yi kyau. Duk wani gillu da hasada da ganin kyashi, in mutum na yin wani azumi uku, to Allah zai sa zuciya shi duk ta rabu da su. Saboda haka kuma za ka ga cikin watan azumi muna kula da sallah masallaci, masallaci cike. In masallacin ku ana samun sallah sahu biyu ko uku, to in watan azumi sai ka ga sahun ya koma ko 10 ko ma abin da ya fi haka. To bai kamata a ce mutane sun ƙaurace ma masallatai ba a cikin watan azumi. A dama ka riga ka horar da kanka sallah cikin jama'a, ka yi ƙoƙari a riƙa zuwa masallaci ana sallah, saboda zuwa masallaci ko cikin azumi ko ba cikin azumi ba yana daga daraja mai girma, wanda in ka tafi sallah duk taƙi ɗaya za a gafarta ma zunuba, za a gafarta ma zunubi, duk taƙi ɗaya za a ɗaukaka ma daraja, duk taƙi ɗaya za a baka lada. Saboda haka akwai da yawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi suna da gidaje nesa da masallaci, suka riƙa cewa wasu suka ba su shawara su ce su taso su dawo kusa da masallaci saboda su zo masallaci. Sai ce a ai saboda manzon Allah sallallahu ya faɗa ya ce duk taƙi ɗaya ga abin da ake samu, duk taƙi ɗaya in ka taho zaka je masallaci sai ka samu daraja uku, a ɗaukaka ma daraja, a shahe ma zunubi, a baka lada. Saboda haka shi yasa shi Abdullahi dan Umar in zai tafi masallaci bai sauri, saboda ya samu yana tafiya ne ɗan taƙi ɗan gajere, saboda ya samu ya ƙara samun lada ta yawa ƙwarai da gaske. Za ka ga cikin watan azumi mutane sun mai da hankali wajen karatun Alƙur'ani, dan kamar yadda kullum aka faɗa mutane da aka saukar da karatun Alƙur'ani a ciki, to bai kamata a ce watan azumi na tafiya ba a aje Alƙur'ani. A'a, ya kamata a riƙa mai da hankali wajensa. An yi magana hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wanda dai karanta Alƙur'ani duk baki ɗaya sai an bashi lada 10. Yake cewa la aqulu alif lam mim harfun, walakin al alif harfun wal lam harfun wal mim harfun. Yace ba ina ce maku alif lam mim harafi ɗaya ba ne, a'a, alif lam mim ladarta 10, lam ladarsa 10, mim ladarsa 10. Bare in kana da alwala sai ka ƙara samun ladar da ƙara linkuwa, in cikin sallah ne ladar sai ta ƙara linkuwa. Shi yasa zaka samu mafi yawan alaramomi da lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk Allah ya ba alqur'ani so ake tashi riƙa tsayuwar dare da shi dan saboda ladar da ake samu a cikin sa ƙwarai da gaske. Saboda sai kuma ciyarwa, lalle ne mu ci gaba da ciyar da ɗan uwanmu hususan masu buƙata, saboda cikin azumi an kwaɗaitar an ce a riƙa ciyar da mai azumi, a riƙa bashi buɗe baki. In ka ba mai azumi buɗe baki, to Allah zai baka lada kamar yadda ladarsa shi wanda ya azumi, kuma Allah zai ma gafara, kuma Allah zai yanta ka daga cikin wutar lahira. To saboda ka bayan azumi ma hususan mawadata sun ji irin yadda talakawa ke ji a cikin kowace shekara. Kai wannan wahalar da kake yi daga asuba zuwa faɗuwar rana, ka ji yunwa sosai, sai ka kai la'akari ka darasin da zai baka, kaga cewa su wasu ƴan uwana suna nan su kullum cikin wannan yanayin suke, wani ma kullum ƙarƙashin ta bai samu abin da zai ci. Ashe yunwa ba ta da daɗi. Saboda haka ashe kai ka ji yunwan nan a aikace. Saboda haka ka tabbatar da cewa wasu ƴan uwanka na nan waɗanda ba wani abu suka yi ka ba, kai ko Allah wadata ka, kullum za ka yi kalaci da safe, za ka samu abincin rana, za ka samu dare, kuma cikin wannan yanayin za ka riƙa samun ruwa lemu kana sha. To wani ko sai dai shi da ganin wannan abin sai dai da ya samu. Akwai wani bawan Allah da daban wani misali, wani talaka ne, to ya je asibiti ƙahonsa na ciwo. Da ya je ƙahonsa na ciwo sai likita yake ce mai ya rage cin nama. To shine yake cewa, ya ce to shi ya rage cin shi da cin nama fa sai da sallah, da sallah ma sai an mashi. To kaga akwai wanda su da cin wani abu nan wurin, wannan abin da kake gani kana dan samu, sai an ba su sadaka shi da azumin suke samu su ci. To ya kamata a ce a riƙa taimaka ma talakawa, a tabbatar da suna cikin yanayi ƙwarai da gaske. Hususan ma kowa ya san yanzu ana cikin yanayi ƙwarai da gaske, to ya kamata a bibiye su ba sai cikin azumi ba. Allah na cewa ma katabna ala bi annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin faka annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka annama ahya an-nasa jami'a. In ka ba dan adam abinci ya ci, to kamar ka ba duk al'umma ta ci. In kuma ka hana ɗan adam, ka kai mai dalilin samun mutuwa, kamar haƙƙin shi ne aka baka na abinci ka bashi, ka hana shi har ya samu larura, to shi ma kamar ka larurantar da al'umma duka baki ɗaya. Saboda haka taimaka ma mutum ɗaya ya ci abinci, malamai suna cewa ya ka gina masallaci, ka gina ɗan adam ya ka gina masallaci. Saboda haka a taimaka ma mutane da a ci gaba da taimaka masu da kuma yi masu Hidima da yi musu alkhairi, a ba su ruwa su sha. Inda zaka gane haka, mutum ne ya zo ya tadda kare na lallagi, karuwa, ma'ana an ce karuwa kuwa ba sai mun yi bayani ba, an san aikinta. Ta zo ta tadda kare yana lasa ƙasa, ruwa yana buƙatar ruwa ya sha. Kare ba wa mutum ba, kare da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ma in ma ka ɗauki kare ka aje, kullum sai an rage ma lada daga cikin ladar ka ta aikin ka, kaga ba a san ta a tanade shi. To amma saboda da ta shiga ta zo ta tana jin kishirwa, sai ta ga ta sa takalminta ta shiga cikin rijiyar nan ta ebo ruwa ta sha, saboda rijiyar ba ta da zurfi, ta shiga ta ebo. Sai ta ga karen nan shi ma yana lasa turbuwa in laka ta wajen ruwan nan. Ta ce karen nan shi ma fa ya kai kishirwar da nake ji irin ta yake ji, bari in koma in ebo mashi. Ta koma ta ebo mashi ruwan nan ta bashi ya sha. Saboda wannan duk da laifinta na kafir na karuwancin nan, amma da ta je lahira saboda ta tausaya ma kare, kare fa ba dan adam ba, amma sai gashi Allah ya taimake ta, ya mata gafara, ya sa ta aljanna. Kuma mace ce ta daure mage, ta hada ta abinci, bata ba ta abinci ba, bata batta ta je ta samo ba yan kwarin da take samu, amma ita ma Allah ya sa ta wuta saboda haka. Saboda haka mutane su kula, su tabbatar da ɗan adam yana da daraja, ɗan adam yana buƙatar taimako. In Allah ya baka abin da zaka taimaka ma ɗan adam ka bashi, in ka bashi ya ci, to kana zaka samu aljanna dandana. In kuma ka hana shi, kai baka bashi ba kuma ka hana shi haƙƙin kana wurin shi ba shi ba, to gashi mace ta ɗaura mage, ta hana ta ta samu, ta hana ta ta je ta samu, ga ta Allah ya kona ta. Saboda haka mu yi ƙoƙari, tunda mun san yadda yunwa take, muna da hali, to mu riƙa taimaka ma ƴan uwanmu talakawa, ga su nan da yawa. To lalle ne kuma riƙa kyautata musu zato, in sun ce suna da shi, ba su da shi, suna buƙatar taimakon nan, to a taimaka musu ƙwarai. Yawan ambatan Allah da yawan zikirin Allah shi ma abu ne wanda ya kamata mu kula da shi. Za ka samu cikin azumi kullum muna zikirin Allah, muna karatun Alƙur'ani, to mu ci gaba wannan zikiri da muka samu bakin mu da shi, to mu ci gaba da yi, mu ci gaba da ambatan Allah, mu ci gaba da zikirin Allah, mu babbarin lokutan mu suna wucewa haka nan sasakai. Don kowane minti ɗaya wuce, kowace awa ɗaya ta wuce, kowane kwana ɗaya wuce, to ya riga ya wuce fa cikin kwanukanka. To bai kamata ya wuce haka nan ba ba tare da ka san abin da kai a cikinsa ba. Saboda haka muna fatan Allah ya taimaka mana, kuma Allah ya mana jagoranci, Allah ya sa alkhairi a cikin wannan kwanuka namu na masu albarka, da kuma irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu cikin wannan wata mai albarka. To shi ma muna buƙatan Allah sake ya sa darussan da muka koya a cikinsa mai aiki da su, mu kuma taimaka ma kanmu, mu taimaka ma 'yan uwanmu. Kuma ka tabbatar da cewa shi Ramadan ɗin nan da ya zo, da yawa akwai wanda an yi wancan Ramadan ɗin da su ba su ga wannan ba. Kai ma ka ƙoƙari ka ci ribar wannan watan, ka tabbatar da kamar Ramadan ɗinka ne na ƙarshe. Dan manzon Allah sallallahu alaihi yana gaya mana cewa ko sallah za ka yi, to kai sallan mai ban kwana. In kai sallah azhar sai ka ce kai, kila wannan azhar ɗin ita ce ta ƙarshe, daga ita kila shi kenan ban ƙara samun wata azhar da zan ƙare. To saboda ka wannan Ramadan ɗin ma ka kaddara Ramadan ɗinka ne na ƙarshe, tana yiwuwa kila kai da wannan Ramadan ɗin kuma shi kenan har abada ba ka same shi. Ashe ya kamata a ce an daddage, an samu alkhairi masu yawa. Muna fatan Allah ya mana jagoranci, kuma Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya kauda mana wannan annoba wanda ta hana mutane walawa da neman abincinsu da gabatar da ibadodinsu. Muna fatan Allah shi ya yi mana ita baki ɗaya, Allah ya ɗauke mana ita baki ɗaya. Kuma muna fatan ƴan uwanmu da suke da matsaloli wanda barayi da masu tada hankali ke zuwa suna tada masu hankali, Allah ya kauda mana wannan bala'i. Muna fatan hukumomi za a ƙara mai da hankali, a riƙa sauraron inda waɗannan mutane suke, waɗanda ba su da wanda zai taimaka musu sai hukumar nan, don tsaronsu da haƙƙinsu yana wurin hukumomin nan. Ya kamata lalle a mai da hankali wajen jin abin da ƴan uwan suke ciki. Abin nan ya tsananta ƙwarai da gaske, lalle ne a mai da hankali wajen tsaron nan sosai, da mai da hankali wajen abin da za su mutane ta fama da matsaloli ƙwarai da gaske. Mun san sun yi mu sani suna yin bakin ƙoƙarinsu, to kuma a ƙara mai da hankali ƙwarai da gaske a tabbatar da cewa tsaron nan ya ƙara ƙarfafa, saboda abin nan in ba mai da hankali kansa ba to yana iya kaiwa wani iri wanda ba a zato ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka mana, kuma Allah ya mana jagoranci da barka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan gidan talabijin da ke gabatar da wannan shiri mai albarka, ina fata Allah ya taimaka masu, Allah ya sa alkhairi a cikin su, Allah ya masu jagoranci. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah.
Wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقكت أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun.